Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 190. Kamar wanda ya kama hannun yar beba haka ya ɓamɓaro hannun Lion ɗin daga jikin wuyarsa da tare kuma da murɗe ta ta baya da ƙarfi. Nan take yanayin kakansa ya fara sauyawa. Cikin tsawa da wata iriyar murya wadda da kaji ta kasan ba nasa ba ne. Dan murya ce irin ta ƙartin mazan nan da ita ya daka wa Lion ɗin tsawa. San murya ba ta da daɗin ji kamar an tada injin niƙa lalatacce. Ba shakka abin mamaki ne canzawa kakansa da kuma irin ƙarfin da yake da shi a matsayinsa na dattijo. Sai dai kuma ko kaɗan Lion ɗin bai yi mamakin hakan ba, dan ya san fin hakan ma za su aikata, kasancewar yana da ciwo a hannunsa, sai murɗa mishi hannun da kakan nasa ya mishi ya yi mai zafi. Hakan ya sa ya kai ɗayar hannun nasa yana ƙoƙarin sake shaƙo wuyar kakansa. Sam kakan nasa bai bari hannunsa ya sake taɓa jikinsa ba, sai ya yi ƙoƙarin haɗa hannayen nasa duka biyu ya riƙe da hannu ɗaya. Da Lion ɗin ya fahimci wannan ƙarfi fa ba na kakansa ba ne, don haka yana da kyau su yi fito na fito. Idan ba haka ba, idan ya zuba masa idanu to za su yi mishi illa ne. Tuna hakan ne yasa bai bari kakan nasa ya kama ɗayar hannun nasa ba, sai ya yi ƙoƙarin kaucewa. Hakan ya ba kakan haushi ba kaɗan ba, sai ya yi wani irin kurma kururuwa kamar kukan giwa a dawa. Nan take ya canza halittarsa zuwa wata halitta mai girma, tana kama da ɓauna wato saniyar dawa, ga wasu ƙaho guda biyu a kai. Ko kaɗan Lion bai ji tsoro ba, sai ma nishaɗi da abin ya bashi. Shi da ya yi faɗa da su Barbushi jibga-jibgan mutane masu kama da samudawa, da haka sai ya gyara tsayuwa tare da dakewa. Shi hakan ma ta fi mishi, ya fi jin daɗi su yi fito na fito da su. Ya ci ubansu Roshan babu sarki, ya kuma sanya su su duƙa su gaya mishi gaskiya. Gadan-gadan wannan halitta da kakan nasa ya koma ya tunkaro sa. Yana zuwa Lion ɗin ya furta kalmar bismillahi tare da fara kokawa da shi. Sai dai ya riga da ya ambaci sunan Allah, babu wata tsafi da za ta yi amfani a wajen. Hakan yasa suna fara yin faɗa kakan nasa ya koma ainihin halittarsa. Sai dai Lion ɗin ya san da hakan, amma sai bai ƙyale shi ba, ya jibge shi da kyau. Wani irin wawan mari ya kai mishi a kumatunsa wanda har sai da ya sanya shi ganin wani haske ya gilma mishi. Bai bar shi ya dawo daidai ba, ya kwashe kafafunsa, sai ga tsoho ya zube ƙasa wargajen wargajen. Guntun tsaki Lion ɗin ya ja, ya so a ce da matashin mai jini a jika za su gwabza don ya ci ubansa, ya sauke mishi duk wata haushi da yake ji a kansa, ya jibgi banza, amma sai ya zamana da tsoho ne ba matashi ba. Wannan tsohon idan ma ya ce zai dake shi, ai sai dai ya ƙarasa gawar da ba tasa ba. Da wannan idan ya yi mishi duka ɗaya lafiyayye ba makawa sai dai a ɗauki gawarsa. Wayar makekiyar tibin da ke ɗakin Lion ɗin ya tsinko, da ƙarfi ya ja har sai da tibin ta faɗo ta tarwatse. Ko a jikinsa ya zo ya ɗaura kakan nasa ɗaurin goro, ta baya ya ɗaura hannayen nasa sannan ya ɗaga shi cak, bai sauke shi ko ina ba sai tsakiyar gadonsa. Ya sauke shi tare da zama a gefen bedside drawer. Ƙasa ya ɗan yi da kansa yana ɗan murza yatsun hannunsa. Ya ɗan ɗauki lokaci da aƙalla za su kai 10 kafin ya ɗago kai tare da kai kallonsa zuwa kan tsohon. A taƙaice ya ce, "Are you ready to tell me the truth or not?" Murya a sarƙe cike da tsoro ya ce, "Zan faɗa maka komai." Yana magana yana zara ash eyes ɗinsa. Hakika ya tsorata na ganin tsafinsa ta ƙi yin aiki akan Lion. Ya ji matuƙar rashin daɗi. Sam ba haka ya so ba. Ya so ne ya jibgi Lion ɗin har sai ya yi laushi, sannan ya ɗaure shi kansa a ƙasa ƙafafuwansa a sama. Sai dai bai san cewa ta Allah ba tasa ba. Bai san cewa shi Lion ya riga da ya riƙe Allah hannu bibbiyu ba, wanda kuma ya riƙe Allah babu shi babu taɓewa. Jinjina mishi kai Lion ɗin ya yi tare da yi mishi alamar ya yi maganarsa yana jinsa. Magana ta gaskiya dai, na farko a nan shine, daga sai mahaifiyarku ce ta ba mu yaro ɗaya. Babu wasa a cikin wannan maganar. Shi kuma maganar Anderson, ba shakka Anderson yana raye kamar yadda ka yi hasashe. Maganar ɗan uwanka cikin triplet ɗinka kuma, I don't know har yanzu yana raye ko baya raye. Wannan shine iya gaskiyar da na sani. Shiru Lion ɗin ya ɗan yi na ɗan lokaci kafin ya sake cewa, tun ainihi menene matsalar? Me yasa kuka karɓi cikon triplet ɗin? A tsananin razana tare da kiɗima kakan nasa ya fara magana. "Please Romeo, don't ask me that question. Ni ban son na mutu. I have a lot of things da nake son cimmawa. Idan har na gaya maka gaskiya to ba shakka zan mutu a yau. Please save my life. Leave me like that." Ya kai ƙarshen magana yana zara idanu kamar an tare ɓera a tarko. Nisa ya yi kafin a taƙaice ya ce, "Bana son wani excuse ɗin da kake bani, kawai ka bani ansa. Me yasa kuka ɗauki cikon triplet ɗina? Me kuka yi da shi?" Ya san cewa babu shakka Goggo da bakinta ta ba da guda ɗaya daga cikinsu, amma shi ba hakan ce a gabansa ba, don ya san Goggo ba za ta bayar da su haka kawai ba, dole da akwai ƙwaƙƙwaran dalili. Shi yanzu so yake ya san menene yasa aka yi hakan duka. Ba damuwarsa wanda ya bayar ba. A gaskiya sai mai ƙarfin imani mai kuma tawakkali da yarda da ƙaddara ne kawai zai iya ɗauka abin da Lion yake ɗauka. Bugu da ƙari, shi duk abin da zaka gaya mishi sai ya yi doguwar nazari, shi yasa yana da wahala kaga ya yanke hukunci ba daidai ba. "Romeo, it's a long story. Dan Allah ka bar ni na tafi." Kasa ƙarasa magana ya saboda wani irin kallo da Lion ɗin ya wurga mishi. Hakan ta sa ya haɗiye maganar. "Uncle, ka san bana repeating na magana ko? Bana cancelling kuma na magana idan na yi ko?" Jinjina mishi kai kakan nasa yayi, ba shakka ya san da cewa Lion ba zai canza maganar ba. Ya gaya mishi gaskiya ne kawai zai zama mafi a'ala a gare sa, idan ba haka ba Lion zai gana mishi azabar da sai ya gwammaci mutuwa a kanta. Da haka sai ya fara magana cike da iya gaskiyar da ya sani kamar haka.
Romeo, ainihin wannan matsala ta samo farko ne daga kan kakanku Jacob, mahaifin William. Shine makasudin shigarku duka wannan matsalan. Jacob wato mahaifin William shi ma memba ne na ƙungiyarmu, kuma shine mataimakin shugaban ƙungiyarmu wanda ya kasance shine Anderson. Anderson shine shugaba, Jacob mai take mishi baya. To dama a ƙa'ida ta ƙungiyarmu kowa dole zai kawo yaro daga cikin yaransa wanda ko ya mutu yaron zai gaje sa. Hakan ce kawai zai sanya ƙungiyar ta ci gaba da haɓaka. So shi Jacob sai ya ba da yaronsa Harry, daga baya sai ya sake ba da Josephine saboda yana son zama shugaba. A ƙa'idar mu dama hakan ce. Wanda ya fi sadaukarwa uwargijiyarmu shine zai zama shugaba. Kai baka yi mamakin me yasa Jacob ya fi ƙaunar William a cikin 'ya'yansa ba? Saboda ya san cewa William ɗin shine kawai ɗansa. A lokacin sam ba a san za a haifi TGA ba. To a taƙaice dai da Harry da Josephine Jacob ya bayar da su. Ya rage saura mashi William kawai. Shi yasa ya fifita William ɗin sama da su. Ya ƙaunace shi sosai don ya san shine kawai zai gaje su a duniyar mutane. Su Josephine ba nasa ba ne. Nan da ɗan lokaci za a ɗauke su. Haka muka ci gaba da tafiya akan tsarukanmu. Ni ma na ba da yaro ɗaya daga cikin yarana don ya zama magajina a ƙungiyar. Kowannenmu dai ya ba da nashi. Kwatsam sai William ya zo da batun auren mahaifiyarku wadda ta kasance musulma. Shigowar musulma gidan Jacob zai iya zama barazana ga ƙungiyarmu. Don haka sai ya tsane ta. Ya nuna baya goyon bayan tarayyar ɗansa da ita. To da yake abin ya zo da ƙarar kwana, shi William kaifi ɗaya ne, ba a isa a tanƙwara shi ba. William ya zama sanadiyar mutuwar Jacob ɗin. To mu kuma abu ne da muka riga da muka sani cewa ba mu yafa jininmu. Don haka ba za mu iya yafe wa William wannan laifi da ya yi na kashe mana ɗaya daga cikin memban ƙungiyarmu mai ƙarfin faɗa a ji ba. Bugu da ƙari kuma yayanmu na jini. Hakan ya sa muka fara shirye-shiryen yadda za mu ɗauki fansa akan William. A daidai lokacin ne kuma muka fuskanci babban barazana da ya yi ƙoƙarin ruguje mu. Wannan barazanan kuma ba komai ba ne face musuluntar William da su Josephine. Mun shiga tsananin tashin hankali na wuce misali saboda Josephine da Harry namu ne ba naku ba. Idan aka ce sun musulunta mun shiga uku, za mu iya rasa rayukansu akan hakan. Gashi lokacin ya zo a daidai Harry zai maye gurbin Jacob tun da ya mutu, kuma suna matsayin musulmai ba ta yadda za a yi su kasance a cikinmu saboda suna yin sallah da sauransu. Duk musulman da zaka gani a ire-iren ƙungiyarmu to ba su yin sallah da sauran ibadunsu ne. Don tsafi baya haɗuwa da sunan Allah. To su Josephine bayan sun musulunta suna sallah har da karatu. Hakan ba ƙaramar ɗaga mana hankali da jefa mu cikin bala'i yayi ba. A wannan lokacin ne Anderson ya fuskanci mummunar huƙuba daga wajen uwargijiyarmu dan shine shugaba a wajen. Komai ya faru za a ga laifinsa a matsayinsa na shugabanmu. Da haka sai uwargijiyarmu ta hukunta shi akan musuluntar su Josephine, wanda hakan ce ta sa duniya take ganin kamar ya mutu dan ya sha baƙar wahala da kowa ya bashi mutuwa. Bayan ya dawo cikin hayyacinsa, uwargijiyarmu ta sauƙaƙa mishi ne sai ya koma cikin ƙungiya da zama mai gaba ɗaya. Kuma a lokacin ne uwargijiyarmu ta ce ta ba mu lokaci ƙanƙani mu ɗauki mataki akan abin da yake faruwa, kuma mu san yadda za mu yi mu dawo da Josephine da Harry cikin sauri. A taƙaice hakan ta sa muka yi ƙoƙarin dawo da su cikinmu. Hakan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba har sai mun raba su da mahaifiyarku don tana koya musu abubuwan addini, addu'a da karatun Alƙur'ani. Idan kuma suka karanta wani abin ma addu'a da ba mu san menene ba ne suna iya ɓace mana daga idanun tsafinmu. Hakan ya sa muka fara ƙoƙarin raba su, sai muka fara da William don mun fi jin haushinsa sama da kowa. Shi ne sanadiyar komai da ya faru, shi ya kawo mahaifiyarku a cikinmu, ya yi mana laifi. Shi ne ya zama sanadiyar mutuwar Jacob, sannan ya janye su Josephine daga gare mu, ya kuma kawo mana mahaifiyarku ta zo da addininta tana ƙoƙarin ruguza mu. Wannan dalilin ya sa muka yi iyaka bakin ƙoƙarinmu wajen cusawa William tsanarta, kuma a lokacin sai muka yi sa'a ya zo daidai tana da ciki, sai muka cusa mishi tsanar cikin da ita kanta. To hakan ce ta sa muka yi nasarar nesanta ta da William ɗin, ta koma gefe guda tana rayuwa. Sai mu kuma muka kama William ɗin muka ɗaure shi, sai muka kawo wani mai kama da shi muka yi replacing. A taƙaice dai William da kuke tare da shi a yanzu ba naku ba ne, ba shine mahaifinku na gaskiya ba, namu ne, naku har wa yau yana ɗaure a ƙungiyarmu don ya yi mana laifi. Anderson ya ce kada a kashe shi, a bar shi a ɗaure har ya mutu. To har yanzu dai bai mutu ba. Yana dai shan baƙar wahala, sai dai babu wanda ya san da cewa William da yake tare da ku ba naku ba ne, namu ne. Bayan mun ɗauki William na ainihi sai muka koma kan Josephine. Mun yi mun yi mu juya da tunaninta. Amma da yake ita ta yi sabo sosai da mahaifiyarku, tana tare da ita kullum, sai muka kasa. Hakan ba ƙaramin ɓata Anderson rai yayi ba. Sai ya yanke shawarar dole ita ma mahaifiyarku mu hukunta ta, dan ita ma ta kawo mana barazana a cikin harkokinmu. Hakan ya sa muka yanke shawarar karɓar ɗanta idan ta haifa. Wannan shawara da muka yanke ya sa muka bar ta a tare da Josephine ɗin. Shi kuma Harry muka juya mishi tunani, muka kifa ƙwaƙwalwarsa ma gaba ɗaya. Sai ya zama bai ma san menene Addinin Musulunci ko kuma mahaifiyarku ba. Muka mantar da shi komai kamar yadda muka yi wa Rimshi a yanzu. Haka muka ci gaba da saka idanu akan mahaifiyarku da Josephine. Cin dabara muka fara controlling na Josephine ɗin ita ma. Mun samu nasarar yin hakan ne kuma a lokacin da take jinin haila. Babu tsarki a tare da ita. Shi yasa muka yi nasarar aikata hakan. Daga nan sai muka ci gaba da amfani da ita don muna son mahaifiyarku ta haihu mu ɗauki yaron. Ita Josephine ita ce ta sanya mahaifiyarku ta ba da yaro guda ɗaya. Da bakinta ta ce ta ba mu ɗaya. Ban dai sanya suka yi da Josephine ɗin har ta yarda ta ba da yaron ba. Abin da na sani shine ta yarda ta ba da babban ɗanta. So ba kai ba ne babba, wanda muka ɗauka shine yayanku, shine aka fara haifa. Tun cikinta yana da wata 5 a duniya ta yarda ta ba da ɗanta da za ta fara haifa, wanda zai fara faɗowa duniya. To shine yasa bayan ta haihu muka turo Heri ya karɓi yaron. A lokacin ita ma Josephine ɗin bata isa ta yi mana musu ba, ba a cikin hayyacinta ta ba da yaron ba. Sai dai abin mamakin shine bayan Josephine ɗin ta ba da yaron, lokacin da mahaifiyarku ta koma gidanta tana kuka. Idan ba ku manta ba, Josephine ɗin ta bi ta ai. A lokacin sun sake zama na 'yan kwana 2 a tare. Wannan zama da suka yi ne yasa Josephine ta sake kubce mana, dan mahaifiyarku ta sake ɗaura ta akan turbar musulunci sosai. Kuma time ɗin da mahaifiyar taku za ta bar ƙasar nan, akwai wani littafin addu'o'i da ta ba wa Josephine ɗin, ta ce kada ta yi wasa da shi, ta dinga karantawa. Hakan yasa Josephine ta kubce mana mai gaba ɗaya. Dama ita sau biyu ta taɓa halartar ƙungiyarmu. A lokacin muna controlling ɗinta ne. To tunda mahaifiyarku ta bata wannan littafin sai muka rasa ta. Wannan dalilin kuma yasa da William namu da ke wajen ku da kuma Harry ba su ƙaunarta. Sun tsane ta sosai saboda idan ta kusance su za su iya ƙonewa. William da ke wajen ku mun sanya shi ya rene ku kamar uba. Sai dai mun sanya shi ya cusa muku tsanar Josephine ɗin dan saboda kada ku kasance ta gaya muku gaskiya. Ba mu son ku zama musulmai. Idan kuka zama hakan za a samu gagarumin matsala. Kuma ita Josephine musulma ce. To ƙaunarta a gare ku babban haɗari ne a gare mu. Hakan ya sa muka shirya William abin da zai gaya muku ya sa ku tsane ta. Da Josephine ɗin ta fahimci hakan sai ta yi amfani da wasu abubuwa nata na tsafi da ta koya daga wajen wata ƙawar mamanku mai suna Cherish 'yar ƙasar China. Ka san Chinawa da iya tsafi. To ita ma Cherish ɗin ta iya, sai ta koya su Josephine. Mahaifiyar ku dai ta ce ba ta son koya a lokacin don babu kyau. Ita kuma Josephine ta ce za ta koya don zai yi mata amfani. Ai kuwa ya yi mata amfanin. Dan lokacin da ta farga muna son cutar da rayuwarku mu tauye ku, ba mu son gaya muku gaskiya, sai ta yi ƙoƙarin zuwa ta yi magana da kai. A lokacin kana da 15 years a duniya. Amma saboda already William ya cusa muku tsanarta sai ka ƙi ka saurare ta har ma ka yi yunƙurin kashe ta. To da ta ga hakan sai ta fahimci meye matsalar. Shine ta yi amfani da ɗaya daga cikin ku wanda kuma mun riga da mun fara yin tsafi da shi a baya, wato Michael. Sai ta yi amfani da shi da nata tsafin da ta koya a wajen Cherish, sai tana ba ku kariya sosai. Abin ya ɗaga mana hankali matuƙa. Sai muka yi ƙoƙarin kashe ta kawai mu huta, amma muka gagara. Da muka matsa ma sai ƙungiyar mu ta jijjiga tana neman rugurgujewa. Ba mu da zaɓi, dole muka haƙura muka ƙyale ta, muka kuma fita harkar ku. Dan mun lura idan muka matsa za mu iya kawo wa kanmu gagarumin matsala. Josephine tana shirya muku abubuwa da dama da zai sanya ku zo inda take don ta gaya muku gaskiya, amma sai abin ya ci tura. Kun riga da kun tsane ta tun farko, shine yasa komai za ta yi ba za ku je inda take ba. Sai dai kai Romeo mutum ne mai sa'a. Duk shirin da muka yi wa William namu, duk kula da ya yi da ku, ka ƙi ka yarda ka ɗauke shi a matsayin uba. Ka fi son Josephine sama da shi. Tun daga nan muka gane cewa kai ɗan baiwa ne, kuma idan ba mu yi da gaske ba za ka iya kawo mana gagarumin matsala. Mun yi niyyar juyar maka da tunani sosai. Wani gagarumin aiki ya taso mana a ƙungiya. Hakan ya sa muka mai da hankulanmu akan aikin. Kafin mu dawo shine muka taya ka musulunta. Abin ya yi mummunar ɗaga mana hankali. Mun shirya muku abubuwa da dama da baki ba zai faɗe ta ba akan kada ku kasance musulmai nan. Amma mun rasa ya aka yi ka musulunta. Abin fa ya jijjiga mu. Daga nan muka fara neman ta yadda za a yi mu kai ka ƙasa ko ma ta yaya ne. Dole mu kashe ka don za ka iya zama mana babban barazana wanda baki ba zai faɗa ba. Amma mun kasa yin maka komai saboda taimako da kuke samu daga wajen Josephine da kuma mahaifiyarku. Duk da bata tare da ku, amma kullum sai ta yi muku addu'a. Wani lokacin muna ganin tana rabawa al'umma kuɗi sosai, duk a cewar ta Allah ya kare ku inda kuke. So ba adadi mun kawo muku hari don mu kashe ka, amma Josephine tana shiga tsakaninmu da ku ta hanyar Michael. To a yanzu ne muke ganin mun samu dama da za mu kai ka ƙasa ta hanyar matarka da ta kasance ita ce rauninka. A baya ba mu iya gane menene rauninka, amma a yanzu ya fito ƙararra matarka ita ce rauninka. Mun san idan wani abin ya same ta dole ka shiga damuwa na wuce misali. Idan ka shiga damuwa kuma hankalin kowa zai karkata a kanka. Hakan ne zai ba mu damar kashe ka cikin sauƙi ba tare da Josephine ko mahaifiyarka sun shiga tsakaninmu ba. Sai dai kuma abin da ya ba mu mamaki, duk halin da muka jefa matar taka a ciki hakan bai sa ka ɗaga hankalinka ba ma bari har ka shiga damuwa. Yanzu dai halin da ake ciki, Anderson ya ce mu kashe matar taka. Yin hakan shi zai sa dole ka shiga damuwar da zai sa hankalin kowa ya dawo kanka. Kai Romeo, ka ba mu ciwon kai na wuce misali. Ka sanya mu cikin bala'i ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Shine yasa Anderson ya ce mu kashe ka kawai. Wannan shine ɗan takaitaccen abubuwan da suka faru. Sauran amsa za ka samu a wajen Anderson. Ya kai ƙarshen magana yana mayar da numfashi.
Nisawa Lion ɗin yayi kafin ya fara magana a nutse. Ni babu wanda ya kare ni face Allah da ya halicce ni. Addu'a kuma ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ko da kun sanya na faɗi ƙasa, to ba za ku iya yi min komai ba. Ko da hankalin su Josephine ya bar kanmu, ba za ku iya yi min komai ba. Saboda Allah ne yake kare ni ba kowa ba. Allah shi kuma ba ku isa ku karkatar da hankalinsa ba. Kun san me yasa cutar Mishi bai ɗaga min hankali ba? Saboda already na san Allah yana sane da komai. Evil eyes suna kewaye da mu. Sannan na san so kuke ku ga na shiga ɓacin rai da har za ta iya sanya zuciyata ta buga. Na san shirin ku. Shi yasa ban bari na ɗaga hankalin nawa ba. Kai baka yi mamakin ya aka yi ban tunkari Josephine da wannan maganan ba na tunkare ku kai tsaye? Saboda already na jima da sanin cewa Josephine musulma ce ba Kiristan ba. Kuma a duk lokacin da zan yi addu'a a tsakanin iyayena, akan Josephine ne kawai nake samun kwanciyar hankali ba William ba. Tun daga nan na fahimci William ba shine ubanmu ba. Shi yasa ka gani ban kula shi ba. Saboda bani da lokacinsa. Yanzu duk ma ba wannan ba. Ina son ka gaya min wani yaro ne kuka sanya a cikin mu time ɗin da kuka ɗauki cikon triplets ɗin nawa. Yaron da muka sanya a cikin ku muka ɗauki wancan ai ɗayan ku ne. Ya ba shi amsa yana wani irin jan numfashi kamar wanda aka shaƙe yake ƙoƙarin fito da numfashin nasa. Ta yaya za a ce ɗayan mu ne kuma? Ban gane ba. Romeo, kamar yadda na gaya muku ɗayan ku ne, hakan ne. Ku ba triplet ba ne, quadruplet ne, 'yan huɗu ne Aisha ta haifa. To dama kun san ɗanta na fari ta ce ta ba mu. Kuma na gaya maka uwar gijiyarmu ba ta karɓar ɗan da ba a bayar da shi ba.